Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya amuru bi itimam ruku'i wa sujud, Annabi yana umarni a cika ruku'i da sujada. Kun wa yadribu liman la yaf'alu dhalika mithlu ja'i, Annabi yana buga misalin ga wanda bai hakan, ba cika ruku'in ba cika sujada. Annabi ya buga misalin shi da misalin alja'i mayunwaci, ya akulu tamarata wat tamaratayn, zaka ba mayunwaci dabino ɗaya dabino biyu, kaga ba ya ce bai ci koyo ba, amma za su mishi maganin yunwa ba sa mishi, sunan da ya ci shi ma sunan ya sallah ne, amma ba ta mai amfanin komai. La tughniyani anhu shay, wannan dabino ɗaya biyu baya wa mayunwaci wani abu akan maganin yunwa. Wa kana yaqulu fi, annabi ya cewa kan irin wannan hali, innahu min aswa'in nas sarqa, ya kowa mugu sata, shine mummunan barawo, mugun barawo wanda yake sata a sallar shi, annabi cika rukunan sallar shi. Wa kana yahkum bi butlan salati man la yuqimu sulubuhu fi ruku'i wa sujud. Haka nan sallama yayi hukunci akan bata sallar wanda me yake cewa gadan bai tsaye da gadan bayan shi ko gadan mashi bai mai kuwa a ruku'i ko sujada, ya ce sallah ba ta yi bacci, kamar da bayani ya gabata baya, nasu ya gabata cikin a ruku'i. Wa amara musulmi salata, annabi ya umarci mummunan sallah bil timinan fi sujud, kamar shi ma dai bayani ya gabata na an kazi sun kai sujada ka nutsu, an kai ruku'i ka nutsu, da zo sujada ma ce an kai sujada ka nutsu, har ko ta gabata santa bayani ya gabata baya. To yanzu bayan wajibcin nutsuwa sujada sai azkaru sujud, addu'o'in da ya kamata a yi a cikin sujada. Mun ji na ruku'i. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi hadha ar-rukn anwa' min al-azkar wal ad'iya, taratan hadha wa taratan hadha, kamar da bayani ya gabata cewa Annabi sallallahu yana hudin wasu azkar ko addu'o'i daban-daban a cikin sujada. Wani lokaci yayi wannan zikiri, wani lokaci yayi wancan zikiri, wani lokaci yayi wannan addu'a, wani lokaci wancan addu'a. Kenan babu abu guda fikis guda wani kullun shi zai yana sassaƙawa yayi wannan yayi wancan. Daga cikin azkar da yake subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la su uku. Wa kana hayanan yukarriruha akthar min dhalik, wani lokaci yakan kunkumawa yayi tai yayi tai. Can bayani ya gabata inda aka ce har zai a ce ma ya mance ka kenan ya huce uku, zai ta maimaitawa. Shi azkar muqayyad akwai almutalaq. Azkar da ya zo ayi kaza misali uku ko bakwai ko 70, to kaka ce ni zan yi 75 ko 78 ko uku ne huɗu zan yi ko ni biyar zan yi. A ko ka yi muƙayyad ka yi ukun aka ma, ko ka yi ba iyaka, ko abin da ka samu ka yi ta yi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ka kilgawa kaza za ka yi. Amma azkar da azkar mutsarki azkar kenan, in ma ka yi yanda ya zo, in kuwa ba wanda ka to ka yi ta yi ka hanka ba kaida sai asgafari ko la ilaha ka yi ta yi in dai ba, amma ko ka yi mana mutlaqan da kun ba kayyadewa kai ta yi ba lissawawa, ko in ko zaka lissawa to an ka samu lissafi nawa za a yi, bakwai ɗaya za a yi, uku za a yi, duk abin da ya zo in za ka yi to ka yadda ya zo magana kenan kurin azkar. In za ka kayyade ka kayyade kanka, kai kana yi ta yi kun kai kai ka ta yi kai ta da yawa kurin, ma ka tsara nan biyar zan yi ko bakwai zan yi nan zan yi takwas, a ƙayyadewa tana zawa daga tushe. Sai ya ce wa balaka fi takarariya maratan fi salatin layl hatta kana sujudu qariban min qiyami, wa kana qad qara fi thalath suwar min tuwal al-baqara wa an-nisa wa ali Imran yatakhallaluha du'a'un wa istighfar kama sabaqa fi salatin layl. Yace annabi yakan kai gaya ƙwarai, yana matsawa kenan wajen maimaita azkar a sallar dare, har wani lokaci jima wanda yake a sujadar zai kusa tsayuwar da yi, kuma wata tsayuwa ce ake baka labari ce tsayuwar da ya karanta sura 7 izi wajen 12.
Amma ya wata sujada ta kusa wannan tsayawa da ya kace dole ma a sallar dare ne kai ɗaya kai ka more. Ya takhallalu wa du'a, kuma wannan wai ba bakara kaɗai ba da alimar nisa'i, a wajen addu'an ta zo yana sassoko da addu'a, yana zawwa da addu'o'i da suka zo da neman gafara ta Allah, wurin neman gafara ya neman gafara, wajen roƙo ya roƙa, da wancan kuma duk karatun da aka yi. Amma ka ce ya wata sujada ta kusa sai wadda haka ana jimawa da yawa. Daga cikin azkarkin da ake a sujada, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Wannan ga muku bayani ya gabata, wasu suna ga rashin inganci na ƙarin wa bihamdi, amma dai almuhimmi dai bayani ya gabata can baya na ingancin ƙarin wa bihamdi. Shi Albani kashi a nan da sauran wurare cewa ya tabbata ƙarin wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, kuma da kayyade ya talasa su ukun wannan nasi ya zo da mun bayani baya. Wannan Albani rahimahullah yayi raddi ko gyara ga Ibn Qayyim da ya ce babu kayyadewa bata zo ba, ya kada daidai wanda ta zo tabbas kayyadewa ta zo uku. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati wa ruh, ita ma yana yin ta. To nan ƙasa sai yake maka bayani na an san daman ba mun yi bayani na subuh da qudus, duk kalmomi na tsarkake Allah, kamar da duk abin da bai dace gari Allah ba shine subuh, tasbihan tasbihi ne, kuma qudus an ce takaddisi ne, tsarkakewa da dai kusan abu ne a Hausa. Yana subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, allahumma ghafirli. Iya wannan sujada da wannan can baya gabata yana yin ta ayyuku yana sujada, balle ƙarshen rayuwar shi bayan saukar suratul nasar yana yawan wannan addu'a. Sun ce ta mun kanta a baya ya ta'awwalul qur'an, an ba shi ishara na lokaci ya kusa, in ya ga budi ya zo ana shiga addini afwajan afwajan, to ya ci gaba da kuran tasbihi da girman Ubangiji. Wata aya ce annabi ƙarshen rayuwar shi yake yawaita haka, a sujada yayi, a ruku'i yayi, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghafirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghafirli, haka yake yawaita yi. Wa kana yakthuru minhu fi ruku'i wa sujudi yata'awwalu alquran, yana yawaita wannan azkarikin a ruku'i ko sujada, yana bin umarni da aka mai a Qur'ani, dan ya gabu da nasara ya ci gaba da astaghfar da neman gafara Allah. Sai ina ne ya ce sai daga cikin azkar da yake yi a sujada akwai Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa anta rabbi sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu fa ahsana suwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya wannan zikirin a cikin sujada. Allahumma ya Allah laka sajadtu, gare ka nake sujada, wa bika amantu, da kai kuɗin nake imani Allah, wa laka aslamtu, gare ka nake mai kauya, anta rabbi, Allah kai ne ubangiji na. Sajada wajhi, huskata ta yi sujada, lillazi khalaqahu wa sawwarahu, huskata ta sujada ga wanda ya halice ta ya suranta huskar. Mu a huska muna cewa mata mace, sun a nan larabci ne, namiji ne, duk da abu ne yana iya mai ƙone ta sani kin ko muzakkar. Yace huskata ta sujada ga wanda ya halice ta ko ya suranta ta, ya kuma fa ahsana suwaru, Allah ya kyautata surai, wa shaqqa sam'ahu basaru, Allah shi tsaga mata ji da gani. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, kuma Allah ya girmama wanda shine mahi kyawun masu halitta, shine gwani na gwanaye wajen halitta. Sai cikin azkarkin da yake kuma sujada, Allahumma ghafir li dhanbi kullahu wa diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Allah ka gafarta min zanabaina dukkansu, wa diqqahu kanana, wa jillahu da manyan, wa awwalahu da ho'an warko, wa akhirahu da yan ƙarshe, wa alaniyatahu da na bayin da aka yi a bayyane, wa sirrahu da ma aka yi a ɓoyen. Allah duk gafarta musu duka zinina, ƙanana da manya, na farko da na ƙarshe, na hili da na ɓoye, Allah gafarta musu gaba ɗaya.
Ne kasa ya baka isharar da huɗu su. Sai lafazi na gaba, sajada laka sawadi wa khayali wa amana bika fuadi wa abu bi ni'matika alayya hadhi yadi wa ma janaitu ala nafsi. Yace huskata ta yi sujada ga nan, sajada sawadi, gangan jikina shi sawadi, wa khayali da surata gaba da duk abin da gudana da surata, abin da bai ganin ta khayal, amma ma'anar da surata gangan jikina korkin nawa da surata gaba ɗaya sun yi sujada gare ka, da ba da baka iya ganin shi aka khayali. Yace wa amana bika fuadi, zuciyata ta yi imani da kai, abu bi ni'matika alayya, ina mai hurci mana yarda na ni'imar da ni'imarka a kaina, hadhi yaddi duk wani aiki da hannuna ya aikata, wa ma janaitu ala nafsi, da duk abin da na janyo ma kana laifi Allah gafarta mini. Duka kenan kana mai hurcin ni'imomi da Allah maka, kuma kana neman gafarta maka kurakuranka. Sai subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya wal azma. Ya tsarkaka dhil jabarut, mutu aljabar daga jabarut mana mai kari, mana mai abin da ya so. Mu a nan muna cewa jabbar wacce a saki muka ma kariya ba na wanda ba abin da gida mai yake mana Allah, mana ce aljabar Allah mai abin da ya so, anta alqahar ba mi bayani mai rinjaye ya ɗauka mai rinjaye, wal malakut mai cikakken mulki, wal kibriya mai girma, to wal azama da alkabir da alazim. Gaskiya a wasu kurin ta muke masa duk mai girma, amma a larabci akwai dan bambanci, suna zawa wuri daban-daban, alazim da alkabir. Da aka ce al'azim iya ɗaukan mahi yawa, iya ɗaukan al'azama ta ma'ana, duk da ko ne dai kawai bashi inda ya zo gurin kamar shiga daban na zawo kenan. Kun za mu ce kun ma'abocin girma kun ya ce wasu ce da girma girma mai ne girma ne dai gurin. Wa haza ma ba'dahu, wannan azkar kin da aka ambata da wanda zai yo bayan shi, kana yaquluhu fi salatil layl, yana karanta wannan azkar kin a sallar dare. Kuma iya karanta subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa anta, don sujada ne. Subhanaka allahumma wa bihamdik la ilaha illa anta, iya karanta wannan sujada ha a sallar dare mun yaƙin su. Allahumma ghafir li ma asrartu ma a'lantu, kuma yana karanta Allah ka gafarta mini abin da na ɓoye da abin da na bayyana. Allahumma ij'al fi qalbi Nura wa fi lisani Nura, Allah ka sanya haske a cikin zuciyata, a cikin harshe na ka sanya haske. Waj'al fi sam'i Nura, Allah ka sanya haske a cikin jina. Waj'al fi basari Nura, ka sanya hasken Allah ka sanya haske a cikin ganina. Waj'al min tahti Nura, Allah ka sanya haske ƙalƙashi na haske. Waj'al min fawqi Nura, ka sanya haske a sama na. Wa an yamini Nura, ka sanya haske a damata. Wa an yasari Nura, a hagumki na haske, mana haske a hagumkita. Waj'al amami Nura, Allah ka sanya haske a gabana. Waj'al khalfi Nura, Allah ka sanya haske a bayana. Waj'al fi nafsi Nura, Allah ka sanya haske a cikin raina. Wa azim li Nura, Allah ka girmama mun haske na gaba da baya dai ko ina hasken Allah da sama haske. Amin rabbul alamin. Sai wannan da addu'o'in da yake yi a cikin sallar dare a cikin sujada. Wani ya karanta da kai ƙwarin manzana sallama yana ina ibada, yana mai kaskantar da kai ga Allah a kowane lokaci. Sai daga cikin addu'a da yake yi, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa a'udhu bi mu'afatika, a'udhu bi mu'afatika min 'uqubatik wa a'udhu bika minka la usi thana'an 'alayk anta kama athnaita ala nafsik. Ina ku kaskantar da kai ya Allah, inni a'udhu bi ridaka min sakhatik, Allah ina neman kariya, ina neman tsari da yardaka Allah, yardaka ta kare mun hushinka. Mana yardaka ina roƙonka Allah, mafatika min uqubatika, Allah ina neman kariya da rangwamanka ka kare mun uqubarka, kamar rangwame kenan. Wa a'udhu bika minka, Allah ina neman tsari a wajenka daga gare ka, ina neman tsari da kai Allah. Mutanen na alaik ba ne kididdige yabo a kanka, anta kama athnaita ala nafsi, kamar yadda kai bi kanka Allah. An ce daga cikin mala'iku watan halittar shi yake sujada ga Allah, wani iya rukuyi, kiyama za ta tashi sai daga kace Allah ban bauta maka hakikanin bauta ka Allah. Duk wani abin da ya tun halittar shi har tashin kiyama, ce Allah ban bauta maka hakikanin abin da kamata bauta maka. Manzala ke ruwa ta inganta cikin sirrin sahihan Albani, manzala ke cewa inda ɗayan ku tun aihuwar shi yake sujada akan ƙasa har kiyama ta tashi, sai ya raina aikin da ya gobe kiyama, kiyama ta tashi ya raina aikin da ya sassa sai na Albani kayan gwanzuwa. Allah ya da girma, ya cancanta amshi ne kuran, illa batulcin bawa kuran. Yace annahyu an qira'ati alqur'ani fi sujud, kuma kamar muka yi magana kan rukuyi an hana ita ma sujada dan tana cikin sujada. Yace maganar hana karatun alqur'ani a sujada. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yanha an qira'ati alqur'ani fi ruku'i was sujud, kamar muka baya annabi sallama ya hana karatun alqur'ani a ruku'i ko sujada. Wa ya'mur bil ijtihad wal ikthar min ad-du'a fi hadha ar-rukn kama mada fi ruku'i, kamar bayani ya gabata, yana umarni a yi ƙoƙarin kawo addu'o'i a cikin sujada, a yi ƙoƙarin kawo addu'o'i a wannan rukunin na sujada ƙwarai, a yau ta ka addu'a wurin addu'a ne bayani ya gabata wajen ya ce bayani akan ruku'i min bayani wannan hadisin. To yanzu ne yake cewa wa kana yaqul, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi wa huwa sajid fa akthiru ad-du'a fi, inda bawa ya kusa da Ubangiji lokacin da yake cikin sujada, kana kusa shi zaka ce fa amma sujud fajtahidu fi bidu'ai fa qaminun an yustajaba lakum. A sujada ƙwarai ku yi ƙoƙarin kawo bukatunku don kun cancanta a karɓa muku addu'a ku a cikin sujada. Naka ce kenan aqrabu ma yakun abdu rabbi wa sajid, inda bawa ya kusa da Ubangiji yana cikin sujada, da haka fa kasir du'a fihi, ku yawaita addu'a a cikin sujada. Sai italatu sujud kuma tsawaita sujada ita ma. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaj'alu sujudahu qariban min ar-ruku'i fi tul, wa rubbama balaga fi al-italati li amrin 'arid, kama qala ba'd sahaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanya sujada shi ita ma ta kusan ruku'in da a wajen tsawo ita yi kenan. Ya cika wani lokaci ma yakan tsawaitawa don wani abu da ya bijiro ya ƙara ya jima, kamar yadda ɗaya cikin sahabbai ke cewa a ya ce kharaja alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ihda salatay al-ashi az-zuhr aw al-asr. Yace manzon sallallahu alaihi wasallama ya huto ya isuko mu, kamar da gidan gida ya huto ya same mu a sal ɗaya a cikin salloli biyu na ashi na marece, az-zuhr ce ko al-asr. Shi mai labarin ya shaka da ɗayan biyu ce, shi je ma salloli cikin ɗayan sallar biyu ta marece, imma an zuhur imma al-asr, da abin ya wakana. Me ya wakana? Da ya huto wa huwa hamilun Hasan aw Husainan, cikin jikokin dai ya ɗauko Hasan ko Husaini. An ce maka wannan ƴan uwa ne wa da ƙani, ba ƴan tagwaye ba ne irin na malam Bahaushe. Wannan shi ke ƴan tagwaye ne tare aka aihe su. Ya ga wannan al'ada mun kaji Hasan ko Husaini a Hausa kurin su ƴan tare aka aihe su. A'a, Hasan daban shine wa, Husaini ƙani, haka suke, ba ƴan tagwaye ba ne kwata-kwata. Za ka sauran ƙabilu za ka Hassan kaga Husaini kuma ba ƴan tagwaye ba ne. Ni ma ina da Hassan kuma ba tagwaye ba ne.
Yace kenan ya zo da wannan ɗaya cikin wannan Hasan kin guda biyu, Hasan ko Husaini, ya zo da ɗaya. Fataqaddama Nabi sallallahu alaihi wasallam fa wada'u, annabi da ya zo shiga gaba sai ajiye yaron a gaban shi inda kadami lumna daidai daidai kaushi ta dama ajiye yaron. Summa kabbara da salah, annabi kabbara sallah, fa salla, ya shiga sallar shi. Fasajada baina zaharanai salati sajadatan atalaha, annabi ya sujada a cikin sallar, ya tsawaita sujadar, ijma bai taso ba. Qal, shi ba labarin ya ce farafa'atu ra'asi min bainan nas, yana dago iga an jima an jima, ya dago kanshi, ya ce ya dago kanshi. Fa idha sabiyu ala zahar sallama ko sajid, he ga yaro fuja kaman kenan, fa he ga yaro a bayan annabi sallama ya duki da annabi, ya duki da kakan shi, ya hawo baya zamana irin yaro ya duki bayan annabi sallama, he ga yaro a bayan annabi a zamane dangalgal. Shi mai kalawa ya ce faraja'atu ila sujudi, ina mai da kaina sujadata. Dan mai ƙyale. Eh, ya ce falamma qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salata, da annabi ya kare sallah shi da ya gani, saura ba su ga abin da aka yi ba. Sai da annabi ya kare sallah, qalin nasu, sai sauran sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, innaka sajadta baina zahranai salatik hadhihi sajadatan aqaltaha, ya Rasulullah, kai sujada a cikin wannan sallah taka, kai wata sujada ka tsawaita ta, sujada ta tsawo Rasulullah, sujada ta tsawo, hatta zananna annahu qad hadasa amrun, amma ka tsamanin wani abu ya wakana ko ba lahiya ba, aw annahu yuha ilayk, ko kuwa imma wani abu ya zo matsala, ko ana maka wahayi ne baka dago ba. Qal, shi ne sa shi mai labarin yasa abin da ka zare. Sai annabi ya ce kullu zalika lam yakun, ko ba wanda aka yi kenan, ba wani abu sabo da ya zo na matsala, ko ba wani wahayi, duk ba wanda aka yi. Yace walakin ibni irtahalani, amma dana yayi doki da ni ya wuni, dan shi kenan Hassan ko Hussein, shine yayi doki da ni ya hauni. Fakaritu ana u'ajjilahu hatta yaqdi hajatahu, shine nake in gaugauta shi, na bari he da ya kare buƙatar shi, ya kare dokin shi ya sauka ta wannan taso. Kaga wani abu ne zo dan jima, yaro kai abun shi a bari ya sauka, kuma nan shi ya karanta da kai ta fatawa ta zama tambaya Rasulullahi, kai gata malam, na mance na dago kai, ashe liman bai dago ba. Sai ka ce mai da kanka ka yi sujada ka in za ka taso, kuma ba kalu ba di. To na kamata matsayi lokaci yayi, Allah kai musun gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.